والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Talata, yau 28 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1440 da ainihin wato da shida daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan 1 shekara ta 2025 miladiya, domin ci gaba da karatun wannan littafi Arba'una Hadith da muke karantarwa muke karanta a wannan masallaci na Imamul Bukhari da ke wannan unguwa ta Tudun Maliki. Yau shine zamanmu na 14 da izinin Allah a cikin wannan ainihin wato karatu ɗin. Kuma har yanzu muna cikin hadisi mai lamba, ko in ce hadisi na Abu Abdullah an-Nu'man bin Bashir radiyallahu ta'ala anhuma. Ina fata mun fahimta magana akan alhalal wal haram. Zan ƙara maimaita hadisin kuma sai mu ɗora daga inda muka tsaya cikin sharhi da izinin Allah. Malam yake cewa an Abi Abdullah an Abi Abdullah an-Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه، ألا وإن لكل ملك حما، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. رواه البخاري، رواه البخاري ومسلم. To wannan shine hadisin da muka kasance muna karanta kusan sati 2 da suka gabata. Mun gama sharhin Imamun Nawawi a ƙarƙashin wannan, mun shiga sharhin al-Imam Ibn Daqiq al-Eid rahimahullahu ta'ala. Haka ne? Kuma ina jin za mu tashi a daidai wa ƙala ba'dul ulama. Haka ne? Shafi na 57 da izinin Allah. Ana tare da ni? Shafi na 57. Malin ya ce wa ƙala ba'dul ulama al-mushtabihat thalathatu aqsam, minha ma ya'lamu al-insan annahu haram thumma yashukku fihi hal zala tahrimuhu am la, kalladhi yahrumu 'ala al-mar'i akluhu qabla adh-dhakati idha shakka إذا شك في ذكاته لم يزل التحريم إلا بيقين الذكاة، الذكاة بالذابة بالزايبة، والأصل في ذلك حديث عدي المتقدم ذكره. To malam yake cewa wa qala ba'dul ulama, wasu sashi daga cikin malamai suka ce almushtabihat, waɗannan abubuwan masu rikitarwa wanda muka ce da yawan mutane ba su gane su, wanda muka yi ta sharhi a wancan darasi ɗin, thalathatu aqsamin, kashi uku ne. Minha ma ya'lamu al-insanu annahu haram, daga ciki akwai wanda mutum yake sanin cewa haramun ne, thumma yashukku fihi, daga baya kuma sannan ya zo ya shakka. An gane? Hal zala tahrimuhu am la, shin wannan haramcin ya gushe ko bai gushe ba? Kadhalika alladhi yahrumu 'ala al-mar'i akluhu, haka abin da yake haramta ga mutum a ce ya zo ya ci shi qabla zakati, gabanin a yanka. Az-zaka bizal shine yanka, ba az-zakatu bizai wanda shine zakka ba. An gane? Az-zaka ma'ana yanka. Idza shakka fi zakatihi, idan yayi shakka wajen yanka wannan abun, lam yazal tahrimu, to tahrimun bai gushe ba, illa bi yaqini zakati, sai ya samu yaqinin wannan yanka din. Ina fata mun fahimta. Wal aslu fi dhalika, asali a ƙarƙashin haka shine hadithu Adi, hadisin Adi al-mutaqaddim dhikruhu, wanda ya gabata mun ji shi a ɗazu ko.
Wa aksu dhalika, malam ya ce haka akasin haka, an yakuna shay'u halalan, abu ya zamo halal ne, fa yashukku fi, an gano waccan gaba ta farko, mata ma'ana abu zai iya zamowa ya an ya'lama al-insan annahu haram, mutum ya fahimci wannan abu cewa haramun ne, thumma yashukku fihi, sannan ya shakka akan haramcinsa. To tambayar, hal zala tahrimuhu am la, shin wannan haramcin ya gushe ko bai gushe ba? Sai ya ba da misali, kallazi yahrumu ala almar'i akluhu qabla zakati, kamar abin da yake haramta ga mutum ya ci shi gabanin a zo a yanka shi. Idza shakka fi zakatihi, idan yayi shakku wajen cewa an yanka ko ba a yanka ba, an gane da kyau? To malamin ya ce idza shakka fi zakati lam yazal tahrimu, to haramcin bai gushe ba, yana nan a matsayinsa na haramci ne, illa bi yaqini zakati, sai dai idan yana da yaqini akan cewa tabbas an yi wannan yanka din. Allah ya sa mun gane. Asali akan haka shine hadisin Adi wanda ya gabata. To malam ya ce wa aksu zalika, haka idan akasin wannan shi ma, an yakuna shay'u halalan, abu ya iya kasancewa halal ne, fa yashukku fi tahrimi, sai mutum ya shakka wajen haramcinsa. Karajulin lahu zauja, kamar mutumin da yake da mata, fa shakka fi talaqiha, sai shakka wajen sakinta, au amatin, ko kuma baiwa ce, fa shakka fi itqiha, sai shakka wajen yanta ta. Fa kana min hadha alqism fa huwa ala fama kana min hadha alqism, to dukkanin abin da yake a ƙarƙashin wannan ɓangaren, fa huwa ala al-ibahati, yana nan akan me? Ala al-ibaha, akan halaccinsa, hatta ya'lama tahrimahu, har sai ya san haramcin wannan. Wal aslu fi hadha, asali a ƙarƙashin wannan, hadithu Abdullahi ibn Zaid, shine hadisin Abdullahi dan Zaid, fi man shakka fil hadith fil hadath, dangane da wanda ya shakka akan hadafi, ba'da an tayaqqana tahara, bayan ada ya tabbatar da cewa yana da tsarki. Yana da kyau ‘yan uwa mu gane wannan da kyau, saboda menene? Mutum zai zo ya ta samun wasuwasi, sai ka ji yana ta fatawa ya zai koya za ta koya za ta. Idan muka riƙe wannan a matsayin asali, to zai taimaka ƙwarai da gaske. Misali, an ya kuna shay'u halalan, abu ya zamo halal ne, amma fa ya shukku fi tahrimihi, sai mutum ya zo ya shakka dangane da haramcinsa. An gane? Karajulin lahu zauja, sai buga misali kamar mutum ne yake da mata, fa shakka fi talaqiha, sai shakka dangane da sakinta, shin ya sake ta ko bai sake ta ba? Allah ya sa mu fahimta. Kaga dai yana da mata, shine asali, mata ko wacce aka aure ta da aure halal ce gare shi, to sai shakka shin ya sake ta ko bai sake ta ba. Ko kuma mutum yana da kuyanga, sai shakkar shin ya yanta wannan kuyanga ko bai yanta ta ba. To dukkanin wanda yake akan wannan babin, ko ya san yana da confirming din cewa yanzu nan muka yi sallar a salatul maghrib tare da shi, kuma ya san yana da tsarki, yana da alwala, to inda tunani da shakkar da kokwanton yake, gashi za a yi sallar me? Salatul isha, shin na yi sallah ko ban yi sallah ba? Sai ya samu kaduwa da shakka, kai bani da alwala, kai ina da alwala. To me ake so a gina a wannan babin? Al-aslu baqa'u ma kana ala ma kan hatta yathbuta ma yughayyiruhu. Mu riƙe wannan ka'idar a ɓangaren nan, ma'ana istishabul asl kenan, haka suke kiranta. Asali zaka koma, idan asali ga hilli ne kana da wannan abun, to ka ginu akan wannan abun har sai ka tabbatar da abin da ya tunkuɗa wannan yaƙinin. An gane? Misali, ni dai na san na yi alwala lokacin da za mu sallah ta magrib ɗin nan, to yanzu kuma za mu sallar isha, sai nake shakkar shin ina da alwala ko ta kare ko bata kare ba. Kaga shakka kenan ko? To yadda zaka turmuza hancin shedan, shedan ba zai aure ka da irin kokwanton nan ba, ka gina akan cewa kana da wannan alwala din, saboda ka tabbatar da ka yi alwala lokacin da zaka yi me? Lokacin da zaka yi salatul maghrib. To babu abin da zai tunkuɗa wannan shakka din sai idan abu ya zo ya nuna cewa tabbas gashi ka tabbatar da abin da yake Na abin da zai soke wancan halacci ɗin. An gane da kyau? Ɗaya daga cikin ababen da suke karya alwala. To shine malam ya ce asali akan wannan shine hadisin Abdullahi ibn Zaidin dangane da fiman shakka fil hadath. Ai mun karanta da ku a baya ko? Wanda ya shakka dangane da hadathi, sai aka tabbatar masa da cewa a'a, har sai ya tabbatar da yaƙinin jin sauti ko kuma ya je ainihin wato canzawar iska ko makamancin haka. Abun da ya nufi, yan uwa, shi musulunci yana so ya gina abu bisa yaƙini ba bisa zato ba. Alƙismu thalis, ƙismi na uku, an ya shukka fi shay'in, mutum ya zo ya shakka dangane da wani abu, fala yadri, bai sani ba, a halalun am haramun, shin wannan abun halal ne ko haram ne? To wa yahtamilu al-amrayn jami'an wala dilalata ala ahadihima, kuma abun nan yana iya ɗaukan duka halaccin ko haramcin gaba ɗayansu, wala dilalata ala ahadihima, kuma babu dilala abin da zai nuni akan ɗaya ne daga cikinsu. To me ya kamata ya yi? Fal ahsanu tanazzuh, abin da ya fi shine ya yi tanazzuhi, ma'ana ya yi mai kenan? Ya bashi, ma'ana ya kuɓutar da wannan abin, ya kada ya yi, an gane? Yawwa, ma'ana kada ya aikata wannan, shine fal ahsan at-tanazzuh, kama fa'ala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata, inda yake bayani akan fitamrati saqitati hina wajadaha fi baitihi, dangane da wannan attamra. Me attamra? Dabino wanda ya faɗo gidan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku tsaya ku ji me annabi ya ce. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne muttafaqun alaihi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce laula anni akhsha an takuna min as-sadaqati la akaltuha, ba da ban ina gudun kada wannan abin ya zamo na sadaka ba ne da na ci. Kun fahimta da kyau? Dabino ne ya faɗo gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ba da ban kada ya zamo a ce ina gudun wannan abu na sadaka ba ne da na ci. Kun fahimta da kyau? To kaga a nan abu ne guda biyu, ɗaya halal ne ko haram. Wani zai ce a taya dabinan sadaka zai zama haram? E, dabinan sadaka zai zama haram saboda shi annabi sallallahu alaihi wasallam da dukkanin wanda yake Ahlul Baiti to ya haramta a ce su karɓi sadaka, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa baffansa ainihin wato al-Abbas, yake cewa innaha la tahillu li ali Muhammad, li Muhammad wala li ali Muhammad, au kama qala annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa baya halatta ga annabi sallallahu alaihi wasallam kuma baya halatta ga iyalan gidan annabi sallallahu alaihi wasallam su karɓa ko kuma su ci daga sadaka. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ban sani ba, shin wannan abin halal ne ko kuma dai dabinan sadaka ne? In na ci dabinan sadaka kaga ya zama haramun. To sai annabi ya tanazzuhi, ma'ana ya bar wannan abin bai ci ba. Allah ya sa mun fahimta. To malam sai yake cewa wa amma in jawwaza naqida ma tarajjaha indahu bi amrin mawhumin la asla lahu, ka tarki isti'mali ma'in baqin ala awsafihi makhafata taqdiri najasatin وقعت فيه، أو كترك الصلاة في موضع لا أثر فيه مخافة أن يكون فيه بول قد جف، أو كغسل ثوب مخافة إصابة نجاسة لم يشاهدها ونحو ذلك، فهذا لا يلتفت إليه، فإن التوقف لأجل ذلك التجويز هوس. شيني كراتم malam yake cewa wa amma in jawwaza naqida ma tarajjaha indahu, amma da mutum zai zo ya halasta naqid, ma'ana kishiyar abin da ya fifice shi. Misali gashi shi ya jawwaza wani abu, ma'ana ga wani abu ya rajihantar da shi, an gane ya rajihantar da shi, ma'ana ya ɓangarantar da wannan shine rajihi. To sai ya zo ya halasta saɓanin abin da ya rajihantar da shi ɗin nan, bi amrin mauhum, da wani abu wanda yake mauhumi ne, akwai wahami a cikinsa, la asla lahu, wanda ba ma shi da asali ga baki ɗaya. Kamar yaya? Ka tarki isti'malin ma'in baqin, kamar mutum ya zo ya bar amfani da ruwa, ruwan nan baqin ala awsafihi, wanda yake tabbatuwa akan siffarsa.
Ma'ana ruwa mai tsarki yake so ya nuna maka, wai ya bar amfani da ruwa makhafata taqdiri najasatin waqa'at fihi, tsoron wai gudun cewa kada wata najasa ta je ta fada cikin wannan ruwa din. Ana fahimta da kyau? Au ka tarki salati, ko kuma ya ce ba zai yi sallah ba fi mawdi'in, a wani wurin da la athara fihi, an gane, babu wani athar da zai hana yin wannan sallah din, makhafata an yakuna fihi baul, ma'ana wai ka ya ce ba zai sallah a wannan gurin ba, kawai sai ka ga wai zai yi sallah a nan gurin, a'a ba zan yi sallah ba, wataƙila yaran da suke shigowa islamiyya masallaci wani ya yi fitsari, bari na matsa can, kai nan ma wataƙila an yi fitsari. Ina fata mun fahimta. Ko kuma ga ruwa mai tsarki a zahiri ya ce ka ba zan yi tsarki da shi ba, tsoron kada fa na je an yi fitsari daidai da kwankwalatu guda ya shiga ciki. An gane da kyau? Ko kuma wanke tufafi na najasa, ya zo kawai ga tufafinsa ƙalƙal, kawai ya ce ni ban yadda da wannan ba, saboda menene? Watakila yaro ya yi fitsari ya bushe ban sani ba, ke wanke min tufafin nan gabanin na sa sai na wanke. Allah ya sa mun fahimta. To duk wanda ya ɗaukan ma kansa wannan irin da wa nahwi zalika da makamancin haka, fa hada la yultafatu ilaihi, ba a komawa a waiwayi irin wannan. Fa inna tawaqqufa li ajali zalika tajwiz, ka ce zaka tsayu akan irin wannan tajwizin, duk mai yin irin haka hawasun, to shibu shibu ne, an gane, taɓa taɓa ne, an gane hawas, yawwa, haka haka mutum kan shi galma galma, alamar mutum ya fara hawa hanyar dawanau, to kaga ya fara sabunta wa kansa irin wannan tunani. Ai hauka ne irin wannan, kuma ba addini ba ne, taɓa taɓa ne. Ai za ka tsinci kanka akan komai ba za ka iya ibadar ba. Ka ga abu ga ruwa nan, kai, saboda sai na je na tabbatar da cewa ba zan yi alwala da shi ba, tsoron wai an zo an yi fitsari a ciki. To wa ka gani? Ruwa bai canza ba, gashi nan a zahirinsa akwai tsarki. Ko kuma gashi ka zo cikin masallaci, ko kuma za ku yi sallah, ka ce ba za ka yi sallah a wannan gurin ba, me dalilin ka? Yo na sani ko wani yaro ya taɓa fitsari a gurin. To ka gani? Baka gani ba fa, amma yake jawwazawa mai kansa irin wannan wahamin. Ko kuma tufafi gashi kalkal da abin da watakila sabo ko yana da tsaftarsa dai, ya ce ba zai zo ya amfani da shi ba saboda me? Ai watakila akwai najasa a jikin wannan. To duk wanda kaga ya fara haka, ku yi masa magani da ayoyin Alkur'ani da hadisai na ruqya, saboda ya fara kama hanya. Yawan waswasi matsala ne, yawan waswasi daga shedan ne galibi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu ka'ida, idan ka zo kana sallah, kariya akan cewa kamar wani abu ya fita ko kuma cewa alwalaka sallarka ta ɓaci, to kada ka karya wannan sallar har sai ka ji menene abin da zai tabbatar da ya karya maka sallah na rihi, ko ka ji sauti. An gane da kyau? To sannan sai ka ce sallar ta ɓaci. Al'aslu baqa'u ma kana ala ma kan. Duk mai irin wannan cutar damuwa ta waswasi, ga magani. Maganin yana farawa ne daga kanka ko daga kanki. Yi ƙoƙari, ai wannan waswasin shedan ne. Ka kyautata ko ta kyautata alwala, wani sai alwala sau 5 sau 10 yana ta waswasi akan bai yi ba. To kaga wannan akwai damuwa ko? Sai ya gama ko sai ta gama sai ka ga abin sai a ce ai kamar abin akwai damuwa bai wannan ba. To dukkanin mai irin wannan maganin, ka yaƙi zuciyarka, ka yaƙi shaiɗan. Yadda za ka yaƙi shaiɗan ɗin shine ka ce a'a, na yi, na tabbatar da na yi lokaci kaza. Ƙarya kake. In dai ba wani alama ka gani na tabbacewa alwalar ta ɓaci ba, amma in ka inganta alwalarka kawai ka je kai sallah. An gane da kyau? Yawwa, ana amfani ne da yaƙini, ba ana amfani da waswasi da shakku ba. Allah ya ganar da mu. To malam ya ce wal wara'u minhu, irin wannan ɓangaren mutum wai ya ce zai wara'u ya bashi a ce ya sake kuma ya kuma sakewa, shine wara'u a nan. Wannan waswasatu shaitan ne, waswasi ne na shaitan kamar yadda muka faɗa. It laysa fihi min ma'na shubhati shay, wallahu a'lam. Saboda a cikin nan babu wata ma'ana shubha, ai abu ne a zahiri clearly ya fita cewa ga ruwa nan fiyo mai kyau, ko kuma ga tufafi nan a wanke a goge watakila, ko kuma ga shi kayi alwala yadda ya kamata a yi alwala.
Amma kawai sai ka samu wani ɗar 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 kai ko a ba magana shubuha, wannan abu ne bayyin ya bayyana, shedan ne yake so ya amfani da mutum. An gane da kyau? Allah ya ganar da mu. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam la ya'lamuhunna kathirun minan nasi. Imam Ibn Daqiq al-Eid yake cewa faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa da yawa yawan mutane ba su bambance wannan abu mai rikitarwa na shubuha din, ai la ya'lamu hukmahunna, ma'ana ba su san hukuncinsa ba, ba su sanin hukuncinsa min at-tahlili wat tahrim, na dangane da halacci da haramtawa. Wa illa, in kwa ba haka ba, falladhi ya'lamu shubha, wanda ya san shubuha, ya'lamuha min haythu, yana saninta ta ɓangaren cewa innaha, ita ɗin, mushkilatun, mushkila ce, litaraddudiha baina umurin muhtamala, ta yadda take kai komo a tsakankani na abin da suke ɗaukan wancan ko wancan. An gane da kyau? Fa'iza alima bi ayi aslin tultahaqu, idan mutum ya san a wani ɓangare na asali za a sanya wannan shubuha ɗin, zala kaunuha shubuha, to kasantuwarsa shubuha ya guje daga wurinsa. An gane da kyau? Shi yasa aka ce la ya'lamuhunna kathirun minan nas, to qalilun minan nas fa suna fahimtar shubuha. Wanda ya fahimci shubuha ya gane ta, surar ta fito masa bayyin na halacci ko na haramci, shi shubuha ce a kansa? Ba shubuha ba ce. Amma wanda abun bai fito ba, surar bai fito ba da kyau, to shi a karan kansa abun zai zama masa shubuha, akwai ɗan rikitarwa, akwai wani nan gumudi da abun bai gama fahimtar hilli ko haramci ba, to anan sai ya kame. Faman ittaqa shubuhat faqad istabra li dinihi wa irdihi, kamar yadda muka yi bayani. To malam yace wa kanat imma min al halal aw min al haram. Kaga kenan in ta bayyana baro baro a gare shi, sai abun ya zama ko dai daga cikin halal ne ko kuma daga cikin haram. Wa fihi dalilun ala anna shubhata laha hukmun khasun biha, alaihi dalilun shar'i yumkinu an yasila ilaihi ba'd an-nas. A cikin wannan akwai dalili na cewa anna shubhata, ita shubha, laha hukmun khasun biha, akwai wani hukunci da yake keɓantacce da ita, alaihi dalilun shar'i, wanda a kanta akwai dalili na shari'a, yumkinu an yasila ilaihi ba'd nas, kenan wasu mutane za su iya fahimta. Allah ya sa mun gane. Duk yadda aka yi ta magana shubuha shubuha ko wani abu ya rikice an kasa ganewa, to akwai ɗaiɗaiku kuma waɗanda suke iya ganewa. To wannan kenan. Je ka cikin Ali Imran, Allah yake bayani akan cewa huwa alladhi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamat hunna umul kitab wa ukharu mutashabihat. Allah maɗaukakin sarki shine ya saukar maka ayoyin Alƙur'ani. Huwa alladhi anzala alaykal kitab, afwan, ya saukar maka da Alƙur'ani. Anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamat. A cikin Alƙur'ani akwai ayoyi muhkamai masu fayyataccun hukunci, masu bayani ɓaro-ɓaro, ana faɗi zaka gane. Ɗaya daga cikin ma'anar muhkam kenan. Minhu ayatun muhkamatun wa ukharu mutashabihat, sauran kuwa mutashabihat ne. An gane da kyau? Me mutashabihat? Masu rikitarwa, abun su bai fito baro-baro ba. Fa amman ladhina fi qulubihim zayg, waɗanda akwai karkata a zukatansu, fayattabi'una ma tashabaha minhu, sai su dinga bibiyan abinda akwai rikitarwa cikin ayoyin, ma'anar bata fito fili ba. An gane? Fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha alfitna, kawai dan neman fitina, a fitina al'umma, su fitini kansu, su fitinar da wasu. Wabtigha ta'wilihi, da kuma sanin haƙiƙanin ma'anar wannan lafazi ɗin. To in muka tsaya za mu tafsirin wannan aya, sai mun ci wajen awanni da dama. Ko a tafsirin wannan aya sai da muka kunsa wajen darasi biyu ne ko uku a Daura. To akwai maganganu, amma ina ba mu dunkulallen saƙo ne na wannan aya ɗin. Kenan ko a cikin wannan mutashabih ɗin da wasu lafuza da ake cewa babu wanda ya san su, akwai athar da ake jingina Abdullahi ɗan Abbasin. Kaga shi yake cewa shi yana daga cikin wanda suka san waɗannan mutashabihatu ɗin. Idan ya ɓoye maka kai baka san me wannan mutashabih ba, to zai bayyana a wajen wani wanda ya bayyana masa, ya tashi daga kan shubuha mai rikitarwa, ya zama mai a wajen fayyatacce wanda ake iya ganewa. Ina fatan fahimta. To haka shi ma ka ɗora hukuncin gabaki ɗaya.
Kenan abin ba zai zama a kan mutane bai ɗaya ba, ko dai ya zama wannan ya bayyana gare shi ko kuma ya ɓoye. Masu halattawa kai tsaye su halatta saboda maslaha, ko kuma dai abin surar bata fito mai baro-baro ba ya zama shubuha. Haka ne? To kowanne mun ba da amsa me ya kamata a yi. Allah ya ganar da mu. Wa qawluhu faman ittaqa shubuhat faqad istabra li dinihi wa irdihi. To faɗin Allah a faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam faman ittaqa shubuhat, dukkanin wanda ya ji tsoron shubuha ya kubuce, ya kuɓuta daga shubuha, ma'ana ya bar shubuhat ɗin nan, faqad istabra li dinihi wa irdihi, lalle ya kuɓutar da addininsa kuma ya kuɓutar da mutuncinsa. Amma dukkanin mai bibiyar shubuha, gashi abu ne shubuha yake ta ƙoƙarin a ai ba haram ba ne, bayyananne shubuha ce kawai, to insha Allah sai ka same shi ya zakkewa haram din. Shi yasa ya ce wa man waqa'a fi shubuhat, dukkanin wanda ya fada cikin shubuhohi waqa'a fil haram, ai kawai ya fada ma cikin haram ne. Fadhalika yakunu bi wajhain. Ibnu Daqiq al-Eid yake cewa wannan zai faru ne ta ɓangare ta fuska biyu. Ahaduhuma, fuska ta farko, anna man lam yattaqillah, cewa dukkanin wanda bai tsoraci Allah ba, wa tajarra'a ala shubuhat, ya je yayi jara'a. Me zaka ce jara'a? Ma'ana ya je ya aikata wannan shubuhat din. An gane jara'a? Ya zama dan takife, ma'ana ya je ya afka. E, jara'ar ma'ana mutum ya zama jari, ma'ana bai ji tsoron komai ba, kawai ya je ya yi. A ba jara'a ba, to ba za ta zama jarumta, ma'ana kawai na bai ji tsoron komai ba, kawai ya je ya aikata. An gane? To wannan afdat bihi ilal muharramat, to wannan da izinin Allah sai ka samu ya jefa shi cikin muharramat, abin da aka haramta. An gane? Wa yahmiluhu tasahul, kuma sakaci shi zai ɗauke shi fi amriha alal jur'ati alal haram. Sakaci shine zai ba shi damar ya je ya zakkewa cikin ainihin wato ɓaro-ɓaro, ya je ya aikata wannan haramun ɗin cikin jara'a, ya fito da babu kunya ba tsoron Allah, ya je ya aikata cikin haram. Kama ƙala ba'duhum, kamar yadda wasu malamai suke faɗi, as-saghiratu tajurru al-kabira wal kabiratu tajurru al-kufr. As-saghira, laifi ƙarami, yana jawo babba, babba yana jawo kafirci. An gane? Dukkanin wanda ya rena laifi ƙarami yake ganin shi ba komai ba, to insha Allah yana yi yana yi sai ya aikata babban wata rana. Kun san zunubai haka suke aiko, akwai saga'ir akwai kaba'ir. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Ma'ana alladhina yajtanibuna kaba'iral ithm wal fawahisha illa lamam. To da allamam da alkaba'ir ai ba iri ɗaya ba ne ko? Akwai manyan zunubai akwai ƙanana. To wanda yake cewa ai ƙanana kawai nake, me laifi na dan na yi ƙananan zunubai? Yin su zai baka damar ƙofa ce sai ka aikata babban. Kuma in kana aikata babban, to me ai ban aikata kafirci ba, sai ka yi kafircin. In kana laifi yi ƙoƙari ka ga ya za ka yi ka tuba. Amma kana laifi wai kana jin me yasa za a mun magana wannan a harkar kasuwanci na ne fa, me yasa za ka kawo mini hadisi a harkar kasuwanci na? Za ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akan kasuwanci. Mutane suna da tunani na kafirci ba su sani ba wallahi. Sai mutum ya bayani ya yi magana sai kaga ashe famfam fayau ne a tunanin. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo yake halattawa da haramtawa komai ne. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Gabaki ɗaya rayuwar mu kacokan ɗinta akwai koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki. Duk abin da zan yi, aure ne, kasuwanci ne, makaranta ne, karatu ne, menene, kai hatta tsuguno sai da aka koya maka. Ba a ban mu haka kawai ba. To mu yan bi ne ba yan tsirarwa ba. Sai abin da aka ce mu yi, mu yi, abin da aka ce kada mu yi ba za mu yi ba. Ina fata mun fahimta. To amma akwai takaici ka ga mutum yana yin laifi kuma ya ce laifi ne, kuma dan me zaka ce mun wai Annabi ya hana ni harkar cin abinci? A'a, idan ka buɗe wannan ƙofar dan an ce ka daina wannan abun ba daidai ba ne, wani ya ce maka dan me hanyar cin abinci ne, to wani kwa zai zo ya maka abin da ba za ka taɓa manta da shi ba har duniya ta Tashi in kai masa magana ya ce shi ma hanyar cin abincinsa ne. Ina fata mun fahimta. Sai ya zama babu mafaɗa, babu haramci kenan. Kuma haka wasu da suka gwada irin wannan wayewar, ai ba su ji da daɗi ba. Ku je ƙasashen yamma, dole ko kaki ko kaso sai ka sa halacci ko haramci, ko dai ka yadda dai da na Allah ko ka yadda kuma da na mai jan kunne, ɗayan biyu ne. To mu dai mun san inil hukumu illa lillah, kaɗai hukunci shine na Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ganar da mu. Shi yasa suke cewa al-ma'asi baridul kufr. Al-ma'asi wato zunubai da kake ganin su, ai su ne barid. Asalin barid ɗan sako ai ko, shi yasa ake cewa albaridul electronic, ma'ana email kenan, albarid al-electronic. To wato shi sako ko zunubai da kuke ganin su baridul kufur, shine ɗan sako na me, na kafirci. In dai aka dawwama ana yin sabo, ana yin an rena ƙarami, za a tafi babba, daga babba sai an tafi kafirci, matuƙar mutum ba nema yake ya tuba ba. Alwajhu Thani, ko dai fuska ta biyu kuma, anna man kathara min muwaqa'ati shubuhati adlama alaihi qalbuhu lifuqdani nuril ilmi wa nuril wara fa yaqa'u fil harami wa huwa la yash'uru bih wa qad ya'thamu bidhalika idha tasabbaba minhu ila taqsirin. Ko kuma ya zama fuska ma ta biyu, anna man kathara, wanda ya yawaita min muwaqa'ati ash-shubuhat, yawan afkawa shubuhohi, tunda shubuha ce ai to shikenan ba haram ba ne, mu je shubuha ce, to insha Allah adlama alaihi qalbuhu, sai zuciyarsa ta yi baki, li fuqdani nuril ilm, saboda rashin hasken imani da ba a samu ba, wa nuril wara, da kuma hasken wara'u da ba a samu ba, fa yaqa'u fil haram wa huwa la yash'uru bihi, sai kaga ya fada cikin haram amma kuma bai san ma ya fada cikin haram din ba. Wa qad ya'thamu bidhalika, kuma tabbas zai samu zunubi, zai samu laifi akan haka, idza tasabbaba minhu ila taqsirin, idan wannan ya sabbaba masa izuwa menene, izuwa sakaci ko karan abin da ake so yi bai yi ba. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallama karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yaqa fihi. Fadin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce karra'i, ya siffanta irin wannan shubuhar cewa ko abin da suke rikitarwa, karra'i kamar mai kiwo ne, yar'a haula al-hima, da yake kiwo a gefen shinge, yushiku an yaqa fihi, dab yake da ya fada ciki. Ibnu Daqiq al-Eid ya ce hada mathalun, wannan misali ne, darabahu sallallahu alaihi wasallam kenan li maharimillahi azza wa jal, da manzo sallallahu alaihi wasallam ya buga dangane da wato maharimillah, ababe na haram da Allah madaukakin sarki ya haramta. Wa asluhu, asalinsa, annal araba, shine cewa larabawa kanat tahmi mara'i limawashiha, larabawa sun kasance suna sanya shinge dangane akan mara'i nasu. Mara'i jam'i ne na me? A mar'a ko ma'ana shingaye, yawwa, suna sa ainihin wato suna sa shingaye a wannan wurare limawashiha dangane da dabbobinsu. Wa yakhruju bi at-tawa'ud bil 'uqubati liman qarrabaha, dukkanin wanda ya kusanci wannan shingen da suka kewaye na dabbobinsu, to zai dawo da wa'idi da narko, za a yi masa uquba. Fal khaifu min uqubati sultan, dukkanin wanda yake tsoron uquba ta wannan sarkin, ya bu'udu bi mashiyatihi an dhalika hima, to zai nesantar da dabbobinsa dangane da kusantar wannan shingen da aka kewaye shi na wannan sarki ɗin. An gane? Li'annahu in qaruba minhu, saboda in ya kusance shi, fal ghalibu alwuqu'u fihi, mafi galibin abin da ake yi shine za a kusanta, za a fada ciki. Li'annahu qad tanaffara, qad tanfaridu al-fadha wa tashuddu ash-shadha wala yandabit wala yandabit. Malam ya ce fal ghalibu alwuqu'u fihi, saboda a galibi ana fadawa cike ne. An gane da kyau? Li'annahu qad tanfaridu alfadha, wata guda ɗaya za ta iya keɓantuwa, Wata shuddu ashadha, wata guda ɗaya tilo ta zamo ta ɓalgace daga cikin wannan abin da kake ta ƙoƙarin kiyaye su. Wala yandabit, mutum kuma ya zama ba zai iya kiyaye su ba, zai iya komai dabti a kansu ba. Falhadar, to yin hattara da kiyayewa, an yaj'ala bainahu wa baina dhalika alhima masafatan, ya sanya tsakaninsa da wannan shinge akwai menene? Akwai wani distance, akwai wata tazara, ya'manu fiha, wanda zai aminta a ciki, wuqu'a dhalika, ma'ana ya amintar da kansa cewa ba za su fada cikin wancan shinge din ba. Wa hakaza maharimullahi azza wa jal, to haka shi ma shinge na Allah da ya haram, ma'ana maharim, ababen da Allah ya haramta, shingaye ne, kada ka kusance su. Min alqatli, dangane da kisan kai, war riba, da cin riba, was sariqa, da sata, wa shurbil khamr, da shan giya, wal qadh, da qazafi, wal ghiba, da giba, wan namima, da annamimanci, wa nahwi dhalika, da makamantan irin wannan. La yanbaghi an yahuma haulaha, bayan halatta mutum an yahuma. Kaji lafazi mai daɗi, ana cewa at-ta'iru yahum, ko kuma ra'aitu at-ta'ira yahum. Yahum shawagi, an gane? La yanbaghi an yahuma haulaha, bai dace a ce mutum ya zo ya dinga shawagi a gefen wannan shubuhohi ɗin ba, makhafata luqu' fiha, tsoron kada ya fada ciki. An gane da kyau? Inda zaka dinga shawagi a gefen ababen da Allah ya haramta, to kama ka tsunduma ne ciki. Kan ra'i yar'a haula al-hima yushiku an yaqa fi. Allah kiyashe mu. Lafazin yushiku ya ci gaba da bayani bi kasri shin, yushiku haka ake faɗi. Wannan mudari' ne na fi'ili aushaka, an gane? Aushaka yushiku, bi fathiha, ma'ana aushaka haka, aushaka yushiku. To aushaka menene kenan? Madi ne ko mudari? Ban ji ba. To yushiku, shi yushiku shine ainihin wato a mudari ne na wannan na aushaka, an gane da kyau? Suna daga cikin al-af'alul muqariba. Lafazinsa yarta bi fathi ta, ma'anaha aklul mashiya min al-mar'a, an gane? Yarta bi fathi ta, ana yin sa bi fathi ta ne, abin da ake nufi aklul mashiya, wato dabba ta zo tana ci min al-mar'a, daga wannan ainihin wato wurin kiwo. Wa asluhu iqamatuha fihi wa bastiha fi al-akl, asalinsa shine a kiyaye su a ciki da kuma a ba su abin da yake na abinci. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam, ala wa inna fil jasadi mudghatan idha salaha salaha al jasadu kullu. Wannan gabar al mudgha, abin da ake nufi da ita al qit'atu min al lahami, wani ɓangare ne na wata tsoka. Wa hiya qadru ma yamdughuhu al madighu, gwargwadon abin da mai tauna zai iya taunawa, shine asalin mudgha, wani qit'a ne na nama. Yani bidhalik sigaru jurmiha, ma'ana ƙarancin girman jikinta, wa azmu qadriha, da kuma girman sha'aninta. Shine wa inna fil jasadi mudgha. Ya ce mata mudgha ne saboda ba ta da wani girma, ai ka riƙe ta haka a hannu. Amma fa wannan idan salahat, idan ta gyaru duk jiki ya gyaru, idan ta ɓaci duk jiki ya ɓaci. Lafazin salahat bi fathil lam wal qalb, haka ya ce an rawaito shi da fathil lam, salahat kenan. Wal qalbu fil asli masdarun, masdari ne. Wa summiya bihi hadha al udu alladhi huwa ashrafu al a'da'i li sur'ati al khawatir fihi wa taraddudha alayhi. Wa anshada ba'dhum fi hadha al ma'na. Ma'ana abinda ake nufi da al qalb shine masdari ne. Wa summiya bihi, an kiraye shi da wannan gaba ne, alladhi huwa ashraful a'da, wanda duk cikin gabbai gaba ta zuciya ta fi girma, li sur'atil khawatiri, saboda sauran ababen da suke ɗarsuwa gare shi da suke kuma furzarwa daga gare shi.
Wa taraddudiha alaihi, da abin da suke kai komo akan zuciya ne. Shi yasa ma wa anshada ba'dhum, wasu daga ciki wani yayi waƙa akan wannan ma'ana, ya ce ma summiyal qalbu illa min taqallubihi fahdar min alqalbi min qalbin wa tahwili. Ma summiyal qalb, yo ai ba a sanya wa zuciya da suna zuciya ba illa min taqallubihi, sai dan jujjuyawa zuciya. Fahdar min alqalbi, dan haka kai hattara da zuciya, min qalbin, dangane da zuciya juyawarta, wa tahwili, da juyawa. An gane? Zuciya tana juyawa, to kai kula da juyin zuciya. Wa khassa Allah ta'ala jinsal hayawan bi hadha al'udu, kuma Allah madaukakin sarki ya keɓance jinsi na dabbobi da wannan gaba ta zuciya. Wa auda'a fihi tanzim al-masalih al-maqsudati, Allah ya sanya ya tsara wasu maslahohi wanda ake nufi a cikin wannan zuciya din. Fatajidul baha'im ala ikhtilafi anwa'iha tudriku bihi masalihaha. Malam, zaka samu dabbobi a dukkanin nau'ikan su mabambanta, tudriku bihi masalihaha, da zuciya suke iya riskar abin da yake na maslaha gare su. Wa tumayyizu bihi madarraha, an gane, min manafi'iha, kuma daga zuciya ne suke iya bambance wannan zai amfane su, wannan ba zai amfane su ba. Haka ne ko ba haka ba? Ka duba kare dai, kare ai yana da zuciya. Yo wani karen ma ai ya fi, astaghfirullah, wani mutumin da ka ɗauke shi da amana amma ya zo ya wufantar da wannan amana. Kare yana da amana kuma ya san mai kula da shi, amma wani mutumin bai san amana ba, bai san mai kula da shi ba. Allah ya kiyashe mu. ثم خص الله نوع الإنسان من سائر الحيوان بالعقل. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance mutum dangane da sauran alhayawan, dabbobi, bil aqli, da hankali. Shi yasa malaman mantiki idan suka ce hayawan, shi ma fa mutum ɗin ya shiga ciki. Shi yasa da za a tambaye ka waye mutum a harshen masu logic, mantiki, a larabci waye mutum, in ka ce mutum shine, a'a, kawai ka ce hayawanun natiq ko hayawanun mufakkir. Hayawan ne. Wa inna daral akhirah lahiyal hayawan. An gane? Kai ba wata kalma bace daga abin nan ba. To ma'ana insanun natiq ko insan mufakkir, mutum mai tunani, mutum wanda Allah ya bashi hankali. Da hankalin nan ne fa aka fifita mu akan wasu akan dabbobi. Walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdilan. Daga cikin tafdilin da Allah ya mana mafi girma da kololuwa bayan kasancewar mu ƴaƴan Adam, zuriya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to akwai kuma hankali wanda da shi ne muke iya riskar abu na daidai na ba daidai ba. Amma wannan hankali ɗin yana da limitation, bai kai a ce mu jagorantar da shi da shi ne za mu iya fahimtar addini kaɗai da hankali ba. A'a, hankali yana da iyaka. Idan aka ce da hankali za mu fahimci addini, to da hankalin wa? Da hankalin Zaidu ko da hankalin Amru? Da hankalin 'yan Najeriya ko da hankalin 'yan Amerika? Da hankalin 'yan Saudiya ko da hankalin 'yan Misra? Wani hankalin? Kana buƙatar kai tabbatar da wani irin hankali. Hankali dai ba ɗaya ba ne, wani ya fi wani hankali, wani yana da shekaru amma ba hankali, wani ba shi da shekaru amma akwai hankali. To wani irin hankali? An gane da kyau? Shi yasa wai a ce shari'a saɓanin hankali kuskure ne. Hankali daidaitacce yana fahimtar shari'a daidaitacciya. Shari'a saɓanin gurɓataccen hankali, shari'a a daidai take da hankali daidaitacce. Ina fata mun fahimta. Yawa, duk wani hankali kubutacce yana idiraki ya tabbatar da wannan shari'a ce daga Allah Maɗaukakin sarki. Ina fata mun fahimta. Tayyib. To hankali ba ƙaramin ni'ima bace Allah ya ba mu. Allah ya ce afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha aw adhanun yasma'una biha. Shin yanzu ba za su yi tafiya a ban ƙasa ba? Fatakuna lahum qulubun ya'qilun, aho kaji qulubun ya'qiluna biha, zukata waɗanda suke me hankalta da su, ko kuma adhanun yasma'una biha, kunnuwa waɗanda suke ji da su.
A shahidi, hankali yana daga cikin abin da Allah ya fifici mutum da shi, kuma zuciya ita ce matattarar tunkuɗa komai. Wa qad ja'ala Allahu al-jawariha, Allah madaukakin sarki ya sanya gabbai, musakharatan lahu, ababan horewa ne gare shi, wa muti'atan, kuma masu da'a. Famastaqarra fihi, dukkanin abin da ya tabbatu, zahara alaiha, zai bayyana akan zuciya, wa amilat ala ma'anahu, kuma mutum zai aiki akan wannan abin da zuciya ta tunkuɗo shi. Shi yasa ake fassara atifa a Hausa, mafi ma'ana da nafi gamsuwa da ita a Hausa, atifa ka ce mata tunkuɗa zuci ko hankaɗa zuci, abin da ke tunkuɗo zuciyarka, atifa, ka yi shi na daidai ko na ba daidai ba. An gane? In khairan fa khair wa in sharran fa shar, in alheri alheri, in sharri kuma sharri. Fa idza fahimta hadha, to idan ka fahimci wannan, zahara qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, to lalle faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bayyana gare ka inda yake cewa: ala wa inna fil jasadi mudgha, ku saurara, lalle a cikin jiki akwai wata tsoka, idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalb. Nas'alullah al azim, muna roƙon Allah mai girma, an yusliha fasada qulubina, muna roƙon Allah ya gyara mana gurɓacewa zukatanmu. Ya muqallibal qulub, ya mai jujjuya zukata, thabbit qulubana ala dini, tabbatar da zukatanmu akan addininka ya Allah. Ya musarrifal qulub, ya mai jujjuya zukata, sarrif qulubana ala ta'atik, juyar da zukatanmu akan da'arka ya Allah. Allahumma amin. Gaskiya yau mu kare wannan hadisin saboda mun daɗe akai. Ga magana ta Malam Usaimin nan, zan yi shi tuƙin tsaye a tsaye-tsaye domin mu gama. Sauran minti nawa, malam? Minti 10. To mu yi ƙoƙari a minti 10 mu ƙare shi wannan insha Allah, sai zama yau mun gama da hadisin. Qala Shaykh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala: qassama an-nabiy sallallahu, ba qasama ba, qassama bitashdid. In ka ce qasama, rantsuwa kenan. Qassama, ya rarraba, ka je larabci ko? In kuma ka ce qismun nabi, to ya koma kuma wani abu na daban. Qassama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-umura ila thalathati aqsami. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rarraba abubuwa zuwa gida uku. Qismun, kuma nan sai muka ce qismun, ba mu ce qasamun ba, ba mu ce qassama ba. Yaya haka? Gashi dai kurman baki ne zaka gane, kawai ka koyi nahawu. Shi larab ba za ka taɓa fahimta addini ba ne sai da nahawu. Kana canza wasali to ma'ana ta canza. Kaga dai can gashi ƙafun sinun mimun, amma na ce ƙasama, ban ce ƙasama ba, ban ce ƙismun ba, ban ce menene ƙasama ba, saboda duk abin da na faɗa siyaƙin ba zai ɗauki wannan ba. Amma idan na ce ƙasaman nabiyu sallallahu alaihi wasallam al'umura ala thalathati aqsamin, ya fita ai ko? Madalla. To nan kuma idan na ce ƙasama halal, kaga larabcin bai fita ba, dole dai sai dai mu ce qismun. An gane? Qismu halalin baggin, ba ka ce ma qismun ba saboda mudafun ne, shi kuma mudafun ai ba zai ɗauki tanwini ba, sai ya zamo qismu halalin baggin. Ɓangare na farko halal bayyananne, lashtibaha fihi, babu wani rikitarwa, babu abin da yake a rasa fahimta, a rasa ganewa a cikinsa. An gane? Wa qismu haramin bayyin lashtibaha fi. Ma'ana qismi na biyu haramun baggin, haram a bayyane, lashtibaha fi, babu wani abu rikitarwa a ciki. An gane? Wa hadhani wadihani, wa hadhani wadihani, wa dhani tani lil muthanna al murtafi wa fi siwahu dhaini tani kurtuti ko ga karatun mu nan. Wa hadhani khasmani ikhtasamu fadhaniku ma wa hadhani wadihan. To waɗannan abubuwa guda biyu a bayyane suke. Amma halal, halal fa halalun wala ya'thamu al-insanu bihi. Amma halal fa halal, halal kam ai halal ne ko, wala ya'thamu al-insanu bihi. Idan mutum ya aikata halal, da Allah zai samu zunubi? Ba zai samu zunubi ba. Wa amma al-haramu fa haram, haram idan mutum ya aikata to haram ne. Wa ya'thamu al-insanu bihi, mutum zai samu laifi Idan ya aikata haram. Misalul awwal, misali na farko, hillu bahimatil an'am, halaccin dabbobi na ni'ima. Malam, dabbobi na ni'ima su ne dangogi guda huɗu, ɓangarori guda, kwance guda takwas: raƙumi da raƙuma, a saniya da sanuwa, sa da saniya, ko ba sanuwa ba, Mala Adam. To masha Allah. Akwai wani abu da ake kira jamus, shi ma ka sanya shi duk a ciki, an gane? Danginsu ne wannan, shanu kenan ko? Sannan na uku akwai dangin su awaki, ko ce tumaki, rago da ba raguwa ba, tinkiya mana. Yau sai na ƙarshen su ne abin nan awaki, taure da kuma abin nan akuya. To waɗannan su ne bahimatul an'am, su ne ake layya da su, su ne ake akwai shari'o'i da abu bayanai da suka zo a kansu. To kaga wannan dukkaninsu halastattu ne, Allah ya halatta mana bahimatul an'am. Wa misalu Thani, misali na biyu na haramci, tahrimul khamr, haramcin giya. An gane? Babu wanda yake doubting akan giya haramce, babu shi. Kabanin a haramta ta sai da aka yi matakai guda huɗu sannan aka haramta ta haramci na bai ɗaya. Wa amma alqismu thalis, to wannan duk a bayyane suke. To qismi na ukun, fa huwa al-amru al-mushtabihu alladhi yashtabihu hukmuhu, to shine wanda yake rikitarwa, hukuncinsa yake dan rikitar da wasu. Hal huwa min al-halali am min al-haram? To shi yana ɓangaren halal ne ko yana ɓangaren haramun? Wa yakhfa hukmuhu ala kathirin minan nas, kuma hukuncinsa yana ɓoyuwa a wajen da yawa daga cikin mutane. Wa illa, in ko ba haka ba, fa huwa ma'lumun inda akharin, ai shi sananne ne a wajen wasu. Dama mun ce ai wanda zai iya fayyace wannan abin da ya rikice ya gane daidai, to zai iya gane halal ko haram ne. Wanda kuma zai iya ganewa ba, ya yi me? Ya kuɓutar. Wanda ya gane wannan halal halal ne tsantsa, ya je ya yi. Wanda ya gane wannan haram haram ne tsantsa, ya bar shi. Wanda kuma ya dan rikice masa, ya bar shi shi ma. Faman ittaqa shubuhat faqad istabra li dinihi wa irdihi. An gane da kyau? Madalla. To malam ya ce fa hadha yaqulu rasul sallallahu alaihi wasallam, dan haka ne a cikin abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, alwara tarkuhu, shi alwara'u shine a bar shi, wa Allah ya qa'a fihi al-insan, mutum kada ma ya je ya fada wannan. Wali hadha qala, dan haka ne ma ya ce fa man ittaqa shubuhat faqad istabra li dinihi wa irdihi, istabra li dinihi fima bayyanahu, wa fima nan ne ko istabra li dinihi fima bayyanahu wa bayyana Allah, ma'ana istabra li dinihi, ya kuɓutar da addininsa, fima bayyanahu, cikin abin da me ya bayyana gare shi, wa bayyana Allah, da kuma abin da Allah ya bayyanar da shi. Wastabra li'irdihi, ya kuɓutar da addininsa, fima bayyanahu wa bayyana nas bihaythu la yaqulun, ma'ana cikin abin da ya bayyana gare shi kuma ya bayyana wa mutane, bihaythu la yaquluna, ta yanda ba za su dinga cewa fulanun waqa'a fil harami ba, mutum ya fada cikin haram, haythu innahum ya'lamunahu wa huwa indahu mushtabih. Kaga sai ya zamo shi su suna sanin sa a wurin sa menene? Shubuha ne, mushtabih. Thumma daraba annabi sallallahu alaihi wasallam mathalan lira'i birra'i. Duk wannan maganganu gaskiya mun yi kusan irin su a baya. Mu je mu ɗauki ma yustafadu min hadha hadith, ko mu ci gaba dai da karantawa? Mun yi su duk a baya, mun ji sharhin Nawawi da Imamu Ibnu Daqiq al-Eid. Yanzu mu ɗauki ma yustafadu min hadha hadith, ga sunan guda bakwai a gurguje. Abinda za mu ɗauka a cikin wannan hadisin, yan uwa, na farko, anna shari'atal islamiyya, ita shari'a ta musulunci, halaluha bayyin wa haramuha bayyin. Halal ɗinta a bayyane yake, haram ɗinta ma a bayyane yake. Wal mushtabih, abin da yake mai rikitarwa, minha ya'lamuhu ba'dun nas, daga cikin su akwai wanda mutane suke sani, akwai kuma wanda mutane ba su sani. Wanda ya sani ya sadar da shi cikin halacci ko haramci, wanda bai sani ba ya kame kada ya aikata. Amma in ya aikata ɗin bai fi aikata laifi ba, sai idan ya aikata ya aikata, aikata wasa da yawa ce za ta faɗar da shi zuwa ina? Zuwa haramci. Amma dai abin da yake ɗabi'an ce Mutum yake bibiya, yake shawagi a gefen wannan shubuhohin, ƙarshen alewa ƙarshensa zai fada cikin haram ne. An gane? Na biyu, annahu yanbaghi lil insan idha ishtaba alaihi al-amru a halalun huwa am haram an yatajannabahu hatta yatabayyana lahu annahu halal. Abin da yake mai kyau ga mutum, idha ishtaba alaihi al-amru, idan abu ya rikice masa, a halalun huwa am haram, shin halal ne ko haram, to abin da ya fi kyautatuwa a gare shi an yatajannabahu, to ya nisance shi, hatta ya tabayyana lahu annahu halal, har sai ya bayyana gare shi halal ne sannan ya aikata. In kwa dama haram ne, kaga ai me ya bashi, ya kuɓuta kuma da addininsa. Na uku, annal insan, haƙiƙa mutum, wannan fa a duk al'amuranka na duniya malam zai shiga wannan hadisin kuma ka kuɓuta. Annal insan, haƙiƙa mutum, idza waqa'a fil umuri al mushtabiha, idan mutum ya fada cikin al'amura masu rikitarwa, hana alaihi an yaqa fi al'umuri al-wadiha, to abu ne mai sauƙi ya fada cikin al'amura masu bayyanannun al'amari. An gane? In ya saba da wannan abu ba kuma ba ne, ba komai ba ne, insha Allahu zai samu kansa a cikin abun komai din ne kuma ba yadda zai yi. Fa idza marasa shay al-mushtabah, idan mutum ya zo yana aikata abin da yake mai rikitarwa, fa inna nafsahu tad'uhu ila an yaf'ala shay al-bayyin, to ransa zai sanya masa wani lokacin yau ka aikata ma abin bayyin, abin da yake a bayyana mana. An gane da kyau? Haka shubuha take. Wa hina idhin ya halik, to kaga a lokacin kuma mutum ya halaka. Dan mu fahimci, an fahimta, wa zai iya ba mu wani misali na shubuha din a yau da muke al'amura yau da gobe? Shubuha ce kowanda muka bayar. Na'am.
Shan giya a shan ruwa Kwalbar giya.
Eh. Shan ruwa a kwalbar giya, idan ya san kwalbar giya.
Ya san kwalbar giya ce.
Eh.
Amma shi kuma da ita je amfani ya zubo ruwa.
Shan giya a kwalbar giya, ga ta nan dai kwalbar giya ce.
Shan ruwa.
Shan ruwa, afwan, shan ruwa a kwalbar giya. Ya san ga ta nan kwalbar giya ce, to amma kuma sai aka ɗora. To ta hakan zai fita? Bari misali, ai inda a Najeriya muke ko kada mu ta theory theory, mu dan sa abu ɗaya practical mana. Kai ne ka gama jami'a, sai aka tura ka service NYSC, sai ka tafi kudu misali. A cikin camp sai ka ga, ni wannan abu ya faru da ni, amma ba sha ne ba fa. Yawwa. Sai ake cewa Allahn da ya ni dai ban taɓa sanin giya ba, kuma ban taɓa ganin mece ce giya ba. So ɗaya na taɓa ganin ta a kwana-kwanan nan, su mala a salafi yan hizba sun kama giya, yake cewa to ga giya ga kaza. Na ce to na gane ta dan karatu, amma ban taɓa ganin mecece ba. To a shahid, muna cikin camp, sai aka zo ana ta raba, masu siyarwa suna ta siyo irin wannan abubuwan, suna ta sha, suna abin nan, inda ka san ba doka irin wannan. To sai wani sai yake cewa amma waccan ba giya ba ce, kwalbar ce, an zuba mata wani drinks ne, wani juice ne aka sa a cikin kwalbar. No be alcohol, menene haka, ba alcohol ba ne, ba wane ne ba ne. To sai yake ce min yaya, yana so ya siya ko kaza. Na ce ni a fahimta ta, ko da ba giya ba ce, wai juice ne a ciki, ni ya zama mun shubuha in maka fatawar ka siya. Kun gane da kyau? Dan Allah zai tabbatar cewa juice ne ko ba giya ba ce? Ba garinka ba ne, kuma gari ne da wannan sun zama addicted da irin giya ɗin. Wa ya san lokacin da aka sha ka bugu? Na ce to tun da abin halal ɗin bai zama bayyin ba, haram ɗin bai zama mai bayyin ba, to zan ɗora ka akan abin da na fahimta. Faman ittaqa shubuhat faqad istabra li dinihi. Ka je ka sai abin da baro baro ga sunan mana, babu wannan abin. Kai dole sai ka sha wannan in dai dawon kai ba kana da ra'ayi ba. An gane da kyau? To kaga barin wannan ya fi zama cikin lumana. Allah ya sa mun fahimta. To mu je abu na gaba. Na huɗu, jawazu darbil mathal min ajali an yatabayyana al-amru al-ma'nawi bi darbi al-amri al-hissi. Jawazu darbil mathal, halaccin buga misali, min ajali an yatabayyana al-amru al-ma'nawi, dan ƙoƙarin a bayyanar da wani abu na ma'ana mai ma'ana ya fito fili, bidar na a ma'ana ne, bi darbil amri al-hissi, a buga misali da abu wanda yake mahsus. An gane al-hissi ko?
Abin da ake riskarsu da wannan five sense organs ɗin da muka ce alhawasul khams. Ai tashbihul ma'qul, ma'ana a kamanta abu na hankali bil mahsusi, da abin da ake iya riskarsa da waɗannan abubuwa guda biyar, li yuqarrib fahmuhu, domin a gabatar da ainihin wato fahimtarsa. An gane? Kamar yaya kenan? A ina muka ciro haka? A ina muka ciro haka a cikin wannan hadisin da har malam ya ɗaura shi a matsayin ma yustafadu min alhadith? Buga misali na abu wanda yake a ma'anance da abu wanda yake almahsus. Allah yafta alaik, Allah yafta alaik. Karra'i yar'a haula alhima, kamar mai kiwo wanda yake kiwo a gefen shinge. Kaga kiwo a gefen shinge ai abu ne mai mahsus. To da me aka kamanta? Me ma'anawi ɗin? Abin da yake na haramun ɗin ko kuma na shubuha ɗin, abin da yake na rikitarwa. Ina fata mun fahimta. Madalla. Na kusa da ƙarshe, husnu ta'limin rasuli sallallahu alaihi wasallam bi darbihi lil amthali wa tawdihiha, kyawun koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yanda yake buga misali da kyawun salo har mutane su fahimta. Buga misali a gun karatu ba laifi ba ne, matuƙar zai kusanto da ma'anar da za a fahimta, amma kada a ɗauke mutane kuma daga ainihin karatun a yi ta shiga labarai da misalce-misalcen da ba zai ɗauka ba. Na shida, annal madara fi salahi wal fasadi alal qalbi, dukkanin gudanar shine almadar, dukkanin gudanar as-salah, inganci ko nagarta ko kyawu, wal fasad, da bacin abu, al qalb, yana komawa ne zuwa zuciya. Wa yanbaghi ala hadhihi alfa'ida, nan ne, afwan, wa yanbani ala hadhihi alfa'ida, to za a yi gini akan wannan fa'idar, annahu yajibu ala al-insan, wajibi ne akan mutum, al'inayatu bi qalbihi da'iman, a koda yaushe ka dinga kula da zuciyarka dan uwa, mu dinga kula da zuciyarmu da'iman wa abadan, hatta yastaqima ala ma yanbaghi an yakuna alai, ta yanda za mu kasance a miƙe kamar yadda ake so a ganmu. Allah ya ba mu iko. Na ƙarshe, anna fasada zahir, lalacewa zahiri, dalilin ala fasadil batini, dalili ne akan ɓacin abin da yake na zuciya. Liƙaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idza salahat, idan zuciyar nan ta gyaru, salahal jasadu kullu, dukkan jiki ya gyaru, wa idza fasadat fasada al jasadu kullu, dukkan jiki ya ɓaci. Fa fasadu zahir, idan kaga zahirin mutum ya lalace, kaga mutum yana abin da yake ba daidai ba a musulunci, wai in ka tambaye shi attaqwa hahuna, wai zuciya ta taqwa a aina? Eh, zuciya a ciki take, amma kuma akwai gasgatawar a gani a zahiri. Ba zai yi ka zamo kana shan ƙwaya a bainar jama'a ba, kana shan giya, kina rawa, kin zama TikTok, ko ka zama wani comedian, babu abin da yake raba ka da wanda ba musulmi ba. Ai maka magana kai izgili, in aka yi maka magana ka ce wa ya fi wani tsoron Allah, wanda muka gani a zahiri. Ina fata mun fahimta. Dan Allah, kai ka hada tsoron Allahnka da na sahabi? Ba mun gani a zahiri ba kuma Allah ya musu stamfi? Eh, tsoron Allah abu ne mahallinsa a zuciya, amma kuma zahiri unwani ne na zuciyar take bayarwa. Fasadu zahiri unwanu fasadil batini. An gane? Ɓacin zahiri alama ce da cikin ma ya ɓaci. Kada a yaudari mutane da mutum ya zo ya ta aikata ba daidai ba, ya ce a aiwa qalbuhu mutma'innun bil imani. Ba aka kalla, wannan akwai inda ake sanya shi. An gane? Yawwa.
Malam, wani ma ana mai wa'azi akan abin da yake na ba daidai ba.
Eh, kana masa zai yi izgili ya ce eh san
Ya akan kuɗi yake samu, amma wai ai kuɗin da yake samowa yana amfanar da addini fiye da wanda
To kaji, wani an masa wa'azi sai ya ce ai yana amfanar da al'umma, saboda hanyar da yake nemawa ta ba daidai ba ce. To ba gwanda shi ba, tunda shi yana amfanarwa, wanda ya nemo fa ta halak baya amfanarwa. Wallahi gwanda shi, ko in ce duk ba gwanda. Ina fata mun fahimta.
Ba shi malam, wannan fasadi yake.
Duk ba gwanda da wanda zai nemo ta hanyar haram ya taimaka wa mutane, da wanda zai nemo ta hanyar halal kuma ba zai fitar da haƙƙin Allah, nake nufi ba zai fitar da haƙƙin Allah ba, amma dan bai fitar ba, dukka dai a wajen mu ce mun yabi wani, ba za mu yabi ko ɗaya ba. Wanda za mu yaba, wanda ya nemo ta halal ya ɓadda su ta halal. Wallahi sai an tambaye mu akan yaya ka samu, yaya ka ɓarnatar. Shin samun halal, ɓatarwar halal, Ko kuma samun haram batarwa haram, ko samun halal batarwar haram, ko kuma samun haram batarwar halal. Gida huɗu, sai ka zaɓi wanne ne kake. Gida na farko shine fi kowanne, samu halal batarwa halal. Allah ya ba mu iko abinda za mu
Ya samu haram
ya batar halal.
Halal. To kuma ga
A ni dai ba zan yi wannan abun nan. Duk wanda zai ce ya je ya nemo haram kuma wai ai shi yana jiji da kansa yana aiki na daidai, yau ina Allah zai karɓa? Allah baya buƙatar karɓar ƙazanta. Inna Allah ta'ala tayyib la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, baya karɓa sai mai tsarki. Shi yasa ake cewa wannan ƙazantar da ake yi ta riba, in an ba da ita ta banki, malamai suke muku fatawar a karɓa, amma ba za ka yi wani aiki na a zo a gani na musulunci ba. Je ka je ka yi yashar kwata, ka je ka yi wani abu ba shi da kima, amma al'umma su ji daɗi, saboda in ka bar musu kuma wani abu ne, sai kai akhafu dararain wa ahwanu sharrain. An gane da kyau? Amma fa ba wai kai ka ma halatta wa kanka, ka san abin da kake haram ne, waye ina zuwa in taimaka wa mutane. A'a, Allah yana
Faɗa mai da faɗa mai gaskiya zai ba musulunci.
Sai ban musuluncin. To Allah ya kiyaye, yayi haƙuri kada ya bari. Allah ya kyauta. Me kake so ka ce, malam?
Kamar a makaranta, akan maganar shubha, Sai ya zama da ana koyar da yara.
Na'am.
To a yanda ake koyar da su, sai ya zama da cewar an ce idan suka ƙara surutu abu kaza zai faru, hukunci kaza zai biyo ba. To kuma an ɗaga kafa, an bi duk yadda za a yi a musu, an ɗaga musu kafa. In ɗaukar hukunci akan cewar in sun ƙara surutu a gurin nan zai iya haifar da matsala a cikin ajin. Sai kuma aka yi surutu a gurin.
Ka ji wani fikiwa akan ya sayyadi ko? Malamin makaranta ne wani da yadda aka
Aka yi surutu a gurin, sai aka rasa wanda ya, sai suka ƙi fitar da wanda ya a cikin su. Duk gabaki ɗaya amin a gurin sai aka rasa wanda zai fitar da wanda ya surutu a gurin. Kuma gurin sai a nan gurin aka yi surutu, kuma su sun san wanda ya surutu. To
Wata ko fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ko sai a ce sai a masa hukunci da cewa bari a bular, kuma sun sani kuma suka yi shiru. To kaga ba daidai ba ne. In suka ji a jikinsu nan gaba ai ba za su yi ƙara ɓoye shi ba. A ba na shi ba ne, zai shiga wani babi ne na abin nan, na wani babi ne na daban, ba za mu shiga wancan ciki ba. Amma abin da ya fi ɗin su bayyanar shi, idan kuma ya musu hukunci a matsayin dan a nemo gaba ɗaya bai yi laifi ba, duk da dai yana so ya hukunci ne, sai dai a duba hukunci menene ya dace daidai da daidai, kada a yi zafi. Akramakumullahu malaman islamiyu. To abin da muka faɗa na daidai Allah ya haɗa mu cikin ladan, na kuskure Allah ya gafarta mana. Wa bi hadal qadri kifaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.